To yanzu dai mun dawo daga kallon dai ita wannan waƙa ta a mene?
Sauti Na.
Sauti Na. Watan Buzo Dan Fillo, ita wannan wakan Sauti Na, kai ne ka rubuta wa waƙa ko a ita ce yarinyar har ta rubuta wakan? Tunda na san da cewa kai ne dama mai kula da duk waɗansu abubuwa nata. Ya, kuma a ina kuka yi shi bidiyon?
Eh to, Sauti Na tun farko waƙa ce wacce muka zauna, in fact muna ma studio ne muna hira akan wasu abubuwa da suke faruwa a society namu da kuma industry din baki ɗaya. To wannan shine ma ya fara ma inspiring ma har ma muka tsara waƙa Sauti Na. Kuma dangane da tambayar da kai, waƙa ce wacce muka haɗu ni da ita muka rubuta. Akwai contribution ɗinta, akwai nawa. So kuma abin da yake faruwa shine kamar ai yadda take faɗa waƙan chorus ɗin, sauti na shine jari na. Kai ɗan feleke, me jarinka? Ma'ana society wanda zaka ga misali ana criticizing ɗinka Dan kana music.
Eh, dan kana music.
Musamman ita ma misali a matsayinta na mace, wasu suna ganin cewa Of course.
Kamar ta bi ta hanya daban.
To kuma ita tana gwada cewa to wannan wani abu ne wanda ita shine jarinta kuma shine wani abu wanda ta tsaya da shi.
Gaskiya ne.
To kai da kake magana,
Eh, kai kuma meye naka? So in kana da waɗansu 'yan dabaru, kai ma ka zo sai ka faɗi naka yan
Open duniya ce, ka gane? So a taƙaice waƙa ce wacce dai muka yi contribution.
Shine. Gaskiya ne.
Sannan magana da tambayar da kai ta magana cewa a ina aka yi shooting, a Kano muka yi shooting ɗin aikin. Kusan a Kano dai basically muka Kusan Komi ma kusan a Kano.
Komi da komi aka yi aikin? Komi, eh. Shi kuma wannan editing ɗin bidiyon da kai directing ɗin yayi taking ɗinka kamar how long, kamar wani kwanaki ka kai ko in ce watanni ka kai kana gyara shi?
To gaskiya da yake kusan shine ma aiki na farko wanda zan ce na zauna So a matsayina na sabon shiga ya ɗauke ni kusan wata guda ina yi.
Eh, ka zauna ka yi shi. Kana yin sa. To ai ko wanda suka jima ma a ciki din, sometimes su bidiyo sai su yi wata 5 ma suna gyarawa. Saboda ba wai saurin ba ne. Yau a tsaya tukunna a yi ma abin da zai karɓi mutane kuma su so shi, shine babban abin damuwa.
Haka ne, quality ɗin.
Yau eh, quality kuma gaskiya ka yi ƙoƙari a wurin. Saboda ai ka gane abubuwa, an nuna abubuwa sosai a cikin bidiyon. Akwai wani wuri ma da ya dan burge ni, wannan wurin wani match moving akai. Ka gane, eh, ya nuna irin real abun. So shine abin da na ga ya ɗauki.
Inda muka sa ta a titin.
Eh, to a titin nan, eh, sosai. To wurin gaskiya ya burge ni sosai, dan na ce a gaskiya ka yi ƙoƙari wallahi. To Buzo, yanzu in kai na ga a da lokacin Algaita, in ka tuna wajen shekaru wajen 7 zuwa 8 da suka wuce, akwai wani album ma da Algaita suka saka.
Yes.
Eh, tun lokacin ko Wanda ku ne ga baki ɗayan ku duk waƙa kowa ne aka ɗauka.
Haka.
Yanzu kuwa a cikin Algaita, ko kai ko ita, wanne ne album ɗin shi ya fito kasuwa ko dai yake kan hanya?
Eh to, nata dai ya riga ya fito kasuwa.
Ok, yanzu album ɗin ta ita yanzu ya zo kasuwa?
Yana kasuwa.
Ya sunan album ɗin?
Sunan album ɗin Wace Ce.
Wace Ce. Ok, kuma waye yake ainihin marketing ɗin, ko dai ku ne da kanku?
Eh to, ka san kamar yadda muka ɗauko magana ɗazu, akwai problem, akwai marketing a cikin marketing ɗin.
Gaskiya ne.
Kusan mun fara yi da wani marketer. To gaskiya mun fuskanci problems, sai muka karɓe marketing ɗin daga hannun shi.
Sauke da kanku.
So sai muke da kanmu.
In mutane sun yi oda sai ku tura musu.
Sai mu tura musu, of course.
Gaskiya ne.
Of course. So muna da department wanda muka yi muka wanda muka fito da muka kirkire shi saboda wannan ayyuka din.
Gaskiya ne.
So kawai su waɗanda suke buƙata za su yi contacting wannan department din. Daga nan sai a ɗauki copies nawa suke buƙata, sai a tura musu.
Gaskiya ne.
So,
To kai kuma naka yanzu album ɗin fa, yaushe album ɗinka zai fito?
To album ɗina an sha mun interview irin waɗannan, kuma na faɗi lokaci, lokacin ya zo ya tafi ma ban fitar ba.
Gaskiya ne, eh.
To kusan abu ne wanda yake sai na zo at the dying minute, sai na zo kuma naga ya kamata na ƙara kaza ko ya kamata na rage kaza.
Gaskiya ne.
So amma dai yanzu dai kam finally ina ganin album ɗina daga yanzu ba zai wuce wata 4 ba. A cikin wannan shekara ta 2015.
Wannan
Kusan kaga nan da wata 4, yanzu muna February ne. Kai lissafin wata 4, to zuwa lokacin da ke kyautata zaton cewa album ɗina zai fito insha Allah.
Ok, to ba komai. Ita kuma bidiyon wannan waƙar da muka yi fa, saboda ka san masu kallo suna kallon ka.
Eh, of course. Ai, Ai tun a studio na ce maka nan da 2 months ma zan yi booking appointment da kai.
Kuma ka ce wannan bidiyo zai fito. Eh, wannan bidiyon.
Ka yi squeezing time.
Yawa, mu zo mu haɗa a bidiyon ta.
Zo mu haɗu shooting bidiyon.
To yanzu za mu kalli wannan ɗaya bidiyon da ka sake shooting wannan na Mufi ɗin, domin a daɗa ganin aikin Buzo Ɗan Fillo a building. Ko ba ka ba ne waƙar Mufi wannan My Fantasy, ko a ina aka yi wannan shi kuma?
Eh to, shi wannan partly mun yi shi a Ghana, partly kuma mun yi shi a Niger ne.
Ok, watan Niger, Ghana.
Ghana.
Ana aka dinga flying, ana basarwa, ana ba da feelings, kuna ɗan chile.
Ana ba su feelings.
To bari mu je mu kalli Fantasy mu dawo.
Ana ba su
You're my fantasy, you're my destiny.
I find security in you. You're my fantasy, you're my destiny. I find security in you. Boy, you take me far away to a distant world of haze. I can see myself floating in midair. Your love takes over in my head, making emotions rain all over my young heart. Baby, can you trust in me? Tell me what is within me that drives you crazy all over me. You know, I know it's funny the way we keep feeling shy of each
Ke. To, muna dai tare da ku da cikin wannan shirin dai namu na H Hip Hop kafin dai Buzo a ya bar ɗakin H Hip Hop. Buzo, yanzu wannan fantasy din gaskiya bidiyon shi kansa ko is okay. Sai na ganin location din joint ne haka wurin da ake dan basarwa ko dai a?
Eh, joint ne. Right? In fact, yawanci ma restaurants ne gurin.
Okay, da kuka je kuka yi amfani da wurin.
Muka yi amfani da wajen muka yi shooting din mu.
Gaskiya amma fa abun fa yayi fa. Wallahi to Buzo, akwai abin da zan tambaye ku kuma ko ka san mutane suna jin muryar ka kuma a cikin irin fim ɗin nan na Indian ɗin nan da ake fassara shi ɗin nan.
Yes.
Shi nake so in sani, shin Algaita ne kai ne da kanka a wannan aikin ko a'a ba kai ba ne, dan mutane kullum suna tambaya.
Eh to, gaskiya tun da ka san aiko daga sunan kamfani. Kaga department department ne. Asalin kamfanin ai akwai uwar kamfani. Uwar kamfani ita ce Algaita Media Group. AMG. To a ƙarƙashin Algaita Media Group muna da Algaita Records wanda su ne ɓangaren music. Akwai Algaita Dub Studio, shine ɓangaren dubbing films daga wani yare zuwa Hausa. Sannan muna da Algaita Pictures, amma shi mun fara aiki da shi ba, shi kuma zai focus akan film production. Za mu fara yin shirya films haka. So dangane da tambayar ka, of course murya ta ce.
Okay, ka ce watan kai ake ji.
Eh, ina daga cikin waɗanda ake ji. Eh, haka ne.
Gaskiya ne. Okay, to yanzu Buzo, ka san kowane artist yana fuskantar ɗan irin matsaloli haka a wanda ba a rasa ba daga wa Allah irin daga iyaye ko daga abokane ko daga wanda kai da ka fara wannan abubuwan kafin ka zo yanzu ka samu irin damuwa daga wajen iyayenka sosai?
Sosai ma kuwa. Ai kusan ma ni ba wanda ban samu problem da shi ba.
Da babanka da mamsinka da kowa Ba sa son abin?
Kowa, kowa. Abokai.
Duka.
Har zuwa yanzu akwai abokan da ba ma tare ma da su.
Saboda kawai kana cikin wannan harka.
Of course.
Su ba sa so.
Saboda ni kuma ina da wata aƙida. A koda yaushe duk wani abin da na ɗauke shi, ka gane, wani abu wanda ya zama dream ɗina ne, kamar wani burina ne
Ka saka a gaba wani burinka ne da kake son zaka cimma.
Ina da wata aƙida, in dai har kana so na, dole kai respecting dream ɗina.
Gaskiya ne.
To in ba za ka yi respecting dream ɗina ba, to ba wani dalilin da zai sa mu yi tarayya da kai.
Gaskiya ne.
Ka gane? So kusan kowa zaka ga, kowa ka gani a duniya akwai wani abu da yake da special interest a kai. Yanzu ko tsakanin mutum da mutum ne, in kana son wane, to in wani yana so ya ci mutuncinka sai ya zagi wanan nan a gabanka ko ya kushe wane.
Gaskiya ne.
To haka zalika in ka shigo ɓangaren da ya danganci burin mutum ko dream ɗin shi ko wata sana'arsa, to in dai har kana so ka ci mutuncinsa, to ka zagi wannan abu, cin mutunci ne.
Gaskiya ne.
So of course akwai waɗanda har yau ko a friends ina wanda ba ma tare da su saboda wannan abu.
To yanzu kamar misalin kamar iyayenka da kace daga farko sun samu ka dan samu cikas a wajen su, ba su san wani abu, yanzu kuma a ƙarshe da suka ka zo ka zama wani ka yi achieving a lot fa, sun zo suna farin ciki da?
Eh to, ka san akwai wato alaƙa wacce take idan musamman alaƙa wacce Allah ya riga ya haɗa ta. To zaka ga komi yanda abu ya zafi, daga baya sai ka ga an zo kuma an yi haƙuri.
Eh, an yi kuma haƙuri.
To kusan yanzu a wannan matakin ake.
Oh, eh,
Kawai irin yanda aka tsammanin abin zai kasance.
Eh, ba haka ba ne.
Ba haka ba aka
Saboda ana tunanin cewa kamar dan kana wannan abun zaka lalace. nan ku san kuma ba hanya Eh, gaskiya ne, society ne.
Eh, to ai ka san tunani ne na society. Ko ba haka ba? To akwai abubuwa da yawa waɗanda daga baya mutum zaka zo ka fahimci ai kaza ɗin nan ba kaza ba ne.
Eh, gaskiya ne.
So kusan ta wannan fuskar an samu wannan
To wani shawara kuma zaka ba yaran da suke tasowa wanda su ma suke zaune da iyayensu, ka gane, dangane da irin waɗannan abubuwan?
Eh to, shawarar da zan bayar shine gaskiya mutum in dai ka ɗauki wani dream ɗinka ko in ce wani abin da kake da buri a kan shi, in dai ka ɗauke shi bisa gaskiya kan abin da kake so ka yi kenan, ka gane, kar ka bari wani discouraging ɗinka. In iyayenka ne ma, ba wai an ce a'a ko ka tsaya ka yi wata takaddama da su ko wani abu ne. A'a, abu ne wanda yake ka saukar da kanka, ka Yi ƙoƙarin ku samu maslaha, ku samu fahimtar juna.
Ka tsaya ka fahimtar da su, Gaskiya ne.
Ai duk duniya ai ba wanda zai fahimce ka kamar iyayenka.
Gaskiya ne. Babu.
Saboda su suka haife ka, kuma su suka yi training naka.
Eh, su suka Gaskiya ne.
So kusan ba a duniya ba wanda ma zai so ma ya fahimce ka kamar su. So in ka saukar da kanka, za ku iya samun maslaha kuma ka ga cewa ka Amma magana a nan ita ce kawai, in dai abu ka tabbatar shine kawai yake shine farin cikin ka ko shine dream ɗinka, focus ɗinka, ko inda Allah ya baka baiwa kenan, gaskiya kai wasa da shi.
Gaskiya ne. Mutum ya kai kuma kada mutum ya wasa da shi.
Saboda kuɗi kowa zai iya yin kuɗi, amma basira ko fasaha ba wanda duk kuɗinka baka isa ka saye ta ba.
Ba gaskiya ne. Duk kuɗin ka in baka da ita, baka da ita.
So in Allah ya zaɓe ka ya baka, to kar ka ci mutuncin wannan abun.
Gaskiya ne. To yanzu dai kai wa masu kallo sallama cikin wannan shirin namu na H Hip Hop. This is Buzo.
Wannan so masoya yan masu kallon mu, kusan dai duk dai wani bayani da ya kamata na yi na yi, kuma muna muku godiya, Allah ya saka da alheri, kuma a ci gaba da suburbuɗo mana soyayya, kuma za mu ci gaba da suburbuɗo muku al'amura.
Eh, gaskiya ne.
Wannan haka yake.
To shikenan, masu kallo, wannan da shirin namu na H Hip Hop ya zo ƙarshe, inda kuka ga the big superstar ɗin mu, watan the guest artist Buzo Dan Fillo, tun daga culture har zuwa part ɗin da ainihin muke cewa guest artist. To yanzu dai shiri ya zo ƙarshe. Kar kuma ta sunana Aminu Abba Umar, aka Nomus G, aka the Hausa Rapper, aka Kai Kau. Che.
Na na na.